Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata kissar kashi na 8. Mufida ta ɗago ta kalle ta ce, "Ki koya min mene, gwaggo?" Tabɗijan, ai na haddace irin wannan faɗan naku da aka yi ta nanatawa ya Amina. Yi na yi bari na bari. Wannan karatun naku na mutan da, ai mun wuce wannan ƙarnin. A haka ma zaki ce? Imana, ko akwai wani bayan wannan? Gwaggo Safiya ta ce, ai wannan yarinyar in baki rage wannan kaifin bakin naki ba da tsiwa, wahala zaki sha a gidan aure lokacin mu. Ai ƙasa ƙasa ake wa miji magana, har tsuma kake kar ka yi wani kuskure da zai ɓata masa rai. Mufida ta ƙalƙale da dariya ta ce, "Hajiya Gwaggo, ashe kuma kun iya yi. Ai ni gani nake zamanin ku tsoron mazan ku kuke ji. Ni mijina ba zai zama abin tsoro a gurina ba. Zan masa biyayya amma ba dai in ji tsoronsa ba, saboda shine abokin wasana, abokin shawarata kuma abokin kukana." Gwaggo Sahura ta ce, "Ai kin ji irin ta. Shi yasa auren yanzu baya zuwa ko ina." Mufida ta ce, "Haba Gwaggo Sahura, akan me zan auri miji ba zan dinga wasa da shi ba, sai dai in dinga jin tsoronsa? Ba da ni ba." Gwaggo Safiya ta ce, "Ba cewa aka ki ji tsoronsa ba, ki girmama shi. Zamanin mu kin ga kwanon abincin miji kawai da butarsa girmama su muke, ba ma son wani abu ma ya taɓa su balle mijin." Gwaggo Sahura ta ce, "Ai Safiya, mu miji na bisa mu muna ƙasa a zaune. Idan magana yake duk natsuwar mu muke tattarawa muna sauraron sa. Miji na kujera, mu muna ƙasa a zaune." Mufida ta kwashe da dariya ta ce, "Wallahi ba zai zauna akan kujera in zauna a ƙasa ba. Sai ka ce zaman fada, ai yana kan kujera ni kuma ina kan cinyarsa." Ta yi magana tana watsa shimfiɗar ta a baki, shinkafar ta a baki. Ai gaba ɗaya suka ɗau salati. Ta ɗago tana kallon sa ce, "Wai salati me kuke haka?" Gwaggo Safiya ta ce, "A'a, ba komai, ke wannan sha'anin naki babba ne." Mufida ta murmushi a ran ta ce, "Ai maganin ku zan dinga yi, ba za ku takura min da wannan faɗan ba, ni sai an koya min wani zama da mijina haddace wanda aka koya wa yaya Amina. Yaushe za ku mun huɗubar mutan da, shikenan ba zan yi walwala da miji ba?" Mufida tana ta jarabawa amma har ya yi ɗan wuya don shirin aure ba na rago ba ne. Duk da ‘yan uwa da abokan arziki na tallafa masa, amma shirin aure a gurin mai ƙaramin ƙarfi abin akwai tausayi. Ɓangaren su Mufida suna ta shiri su ma. Yayyanta har sun gaji da tsangwamarta akan batun aure. Duk shawarar da za ta yi akan shirin bikinta da baba take yi ko yaya Amina. Mama kam ta kasa sakin jiki ta yi wa Mufida bayani sosai akan aure da ƙalubalen da ke cikinsa. Kamar yadda take wa ‘yan uwanta a baya, tana ganin ƙanƙantar Mufida sosai, sai dai lokaci-lokaci tana gaya mata abin da ba a rasa ba. Sai Mufida ta yi sa'ar gaske ta haɗa da mita sannan Ammar zai zo. Idan ya zo baya fin mintuna 5 zai tafi. Babban abin da yake bashi mamaki yake kuma burge Ammar da Mufida ba taɓa ce masa ya sai mata abin ₦5 ba. Ba ruwanta da wannan, ba ta roƙarsa komai. Yana jin yadda Jabir ke complain akan yawan roƙarsa da wadda zai aura take yi, amma sam Mufida ba ta wannan. Ya kanga Haliman gidansu da abubuwa ta ce saurayi ne bata, amma shi ba wani abu da yake ba wa Mufida, amma sam ba taɓa masa magana akan hakan ba. Sannan ko gurinta ya je ta dinga murna kenan tana godiya. Sannan wata ran da ya je haka za ta haɗo shi da kayan ciye-ciye. Mufida ta kammala WAEC tana jiran lokacin fara NECO. Ta tura masa saƙon ta kammala jarabawa. Ya ga saƙon amma bai ce mata komai ba, don haka ta kira shi a waya. "Yaya Ammar, shine na ce maka na gama jarabawa ko ka yi min addu'a ko?" "Na miki addu'a ai ɗazu da na yi sallah." "Da gaske? Na gode sosai. Ya kake, ya su mama?" "Lafiya ƙalau. Zan ci gaba da tuƙi yanzu, sai an jima." Ya kashe wayarsa. Ɗan ƙaramin tsaki ta ta ajiye wayar. Da daddare ta kasa bacci, ta ɗau wayarta sai ta ga Ammar ya turo mata da katin ₦2,000, sai da ta zare ido. Har za ta tura masa message ɗin godiya amma ta basar. Dole ta nuna ma Ammar ita ma mace ce mai cikakken aji. Ta buɗe data, hira take da ƙawayenta suna ta tsara yadda bikin Mufida zai kasance. Hirar ta yi mata daɗi sosai, don haka har bayan 11 tana chatting. Ammar ya yi mamakin ganin ta online kuma bata tura masa saƙo ba, don haka ya tura mata. "What are you doing online by this time?" "Chatting nake," ta bashi amsa. "Ke da wa?" "Mai so na wanda ya damu da ni yake bani kulawa." Dum ya ji zuciyar Ammar ta yi. Bai ƙara tura mata komai ba, ya kashe wayar gaba ɗaya. Abin mamaki bacci ya gagari Ammar. Ya ji zuciyarsa ta yi masa babu daɗi sam, bai ji daɗin baccin yau ba. Washe gari da ya fita ma da ya tuna abin da Mufida ta ce masa, sai ya ji ransa ya ɓaci. Da kuɗin auren nawa akan ta take gaya min haka? Ammar ya yanke shawarar zai je gidansu yau. Mufida bata san da zuwan Ammar ba, da yamma ta shirya ta je ta kai ɗinkinta gurin ƙanin mijin yayarta Naziru da yake a unguwarsu su yaya Murja gidan nasa yake. Naziru ya ce, "Mufida, sai na ji wai aure zaki, wallahi ba amana. Duk yanda na dinga nuna ina riƙo ina jira ki kammala sakandare in bayyana manufata, amma kawai in ji wannan mummunan labarin." Mufida ce, "A gurinka yake mummuna labari, Amma a gurina mai daɗi ne, kuma ranar da na zo na karɓi ɗinki na da bikin yaya Amina, ɗan gaban shagon ka muka haɗu da shi. Naziru ya ce, "Wallahi Mufida, ban ji daɗi ba, ni ma ina so fa." Mufida ce, "Sai kuma ka yi, kana son nawa ne? Idan aka kawo ɗinkin gidanmu ka ɗinka na kawo ka ɗinka na kowa, ka ƙi ɗinka min nawa." Kwastomomin da ke shagon da abokan aikinsa suka saka dariya, sun san da yake sun san Mufida sosai. Naziru ya ce, "Ai duk cikin son naki ne, ina son in ga kina wannan tsiwar ne, shi yasa sai in ajiye ɗinkin naki in ƙi maki. Wallahi zaka sa in raina ka, ka kiyaye ni." "Raini na nawa kuma? Ai kin daɗe da raina ni. Tijara da kika yi min da bikin Amina ma ai ta isa in san kin raina ni. Amma ai ina da kyau ko? Har Anti Murja fa na gaya wa ina kamu." "Kai Naziru, dan na daina ce maka yaya? Wallahi mijina ya fi ka komai, kyakkyawan gaske ne in gaya maka. Kuma ka nemi wata ko ka jira idan na haihu in baka ‘yata." Dariya Naziru ya dinga yi, "Lalle kin gama raina na auta. Amma ni kam ba gudu ba gudu ba ja da baya." Ganin abin Naziru ba na karewa ba ne ba, yasa ta ficewa ta yi tafiyarta. Gidan yaya Murja ta tsaya sai da aka yi sallar magariba mijin yayarta ya dawo, shi ma tsokanar ta yake. "Allah sarki autar mu ta kusa zama amarya, amma mijinki zai yi fama da wannan bakin naki." Anti Murja ta ce, "Kuma wallahi idan ka gan shi ko fara'ar kirki baya yi. Ya zo ɗaurin auren Amina, dan dai ba lallai ka gane shi ba ne. Amma wannan ban ga alamar yana son hayaniya ba. Na ga yadda za a yi wannan zama, gashi da wani jin kai. Ni ban san me Amar ɗina ya tsare miki ba wallahi, duk kin sa masa ido. Haka nake son abuna." Mijin Anti Murja ce, "Ƙyale antin nan taki, ki ci gaba da son abinki, Allah ya baku zaman lafiya. Ai shi namiji in dai yana son mace, duk wata izza ba zai mata ba." Haka ya ci gaba da zuga ta sai wajen sallar isha'i sannan mijin Anti Murja ya maida Mufida gida a motarsa da rakiyar ɗansa. Amar tun sallar magariba yake unguwar su Mufida, aka ce bata nan, ta je gidan yayarta. Da yake ba da napep ɗinsa ya zo ba, ya samu guri yana jiranta. Amma ga mamakinsa ya hango Mufida ta fito daga motar wani. Sai da ta ɗan tsaya suka yi sallama da mai motar, ta ɗaga masa hannu sannan ta shige gida. Amar ji ya duniyar ta yi masa zafi, ya ji zuciyarsa tamkar ta fasa ƙirjinsa, wani abu ya tokare masa rai. Har ya yanke shawarar ya yi tafiyarsa, amma ya fasa, ya kira ta a waya. Sai da ya mata miss call uku, wayar tana cikin jakarta a ɗakinta bata sani ba. Kamar wadda aka mintsila ta ɗauko jakar ta ɗaga, ta ga wayarta na ringing, ta ɗaga da sauri ta ce, "I'm sorry ma Ammar, wayar tana cikin jakata ne. Ina ƙofar gidanku." Shine abin da ya furta da ƙyar. Da murna ta ajiye wayarta ta kalli kanta a madubi. Tsaf da ita, kwalliyar fuskarta tana nan. Jambaki ta ƙara ta sake gyara ɗaurin kanta. Ta fesa turare ta leƙa ɗakin mama ta ce, "Mama, yaya Ammar ne ya zo, bari in je." Mama ta ce, "Au, bai tafi ba dama? Tun magariba ya zo, ai na ɗauka ya tafi." Mufida ta ce, "Allah sarki yaya Ammar ɗina, Allah ya sa sauƙi sauro bai cije shi ba." Kwas-kwas da takalminta ne mai tsini ta yi waje da sauri. Tana zuwa ta leƙa ba ta gan shi ba. Ta kira shi a waya, sai gashi ya ɓullo ta lungun da ke kallon gidan su Mufida. Ta juya ta koma sitting room inda idan ya zo take saukar sa. Yana shigowa ta fara magana cikin shagwaɓa. "Yaya Ammar, ashe tun ɗazu ka zo baka kira ni a waya ba. Yau Allah ya yi zan ganka ba tare da na yi magiya ba." Kallonsa ta da ta ga fuskarsa a ɗaure babu annuri, hakan ya sa ta sha jinin jikinta. Ammar ya yi niyyar ya nuna mata ainihin waye Ammar, amma maimakon haka sai ya kasa yi mata faɗa yadda ya ƙudurta a ransa. Gani ya yi ma yau ta yi wani irin kyau sosai, ko dan yau ba kukan da take ne. Amma da ya tuna a motar wani ya ga an sauke ta, sai ya ɗaure fuska sosai, cikin kakkausar murya ce, "Daga ina kike?" "Ɗinki na kai," ta bashi amsa cike da fargaba. "Ɗinkin ne sai yanzu zaki dawo? Daga motar wa kika fito?" Ya faɗa yana ɗan ɗaga murya. Gaba ɗaya mamaki ya lulluɓe Mufida da ce, "Wace motar kuma? Tambaya ta ma kike yi? Waye ya sauke ki a mota? Sannan ina kika je? Bari ki jin gaya maki, ba zan ɗauki rainin hankali ba. Tun wuri idan kin san abin da zaki dinga yi kenan, ki koma ki janye batun auren mu. Ba na son rawar kai saboda kin raina min hankali. Jiya har 12n dare kina chatting, na tambaye ki, kin ce wai da mai son ki kike chatting. Yau kuma dan ki tabbatar min shine kika aka sauke ki a mota ko? Tun farko in kin san mai motar kike so, me na cewa kina so na har in kawo kuɗin aure? Me yasa baki tsaya a mai motar ba kika ce kina son talaka kamata? Idan har kin san kina da hange, kar ki so ma yadda da aure na." Ya tako har gabanta ya kusa haɗe ta da bango ya ce, "Ki gaya min waye ya sauke ki a mota." Gaba ɗaya jikinta ya mutu, wani irin ƙamshin turare yake mai daɗin gaske, yayin da shi ma dakewa ya dan ƙasan zuciyarsa na yaba kyawun da ta yi. Idonsa ta tsaya tana kallo, ta ji zafin maganganunsa, amma tana iya ganin tsagwaron kishinta a cikin idonsa. A ranta ta ce, "Ammar kenan." A fili kuwa tuni hawaye ya wanke mata fuska. "Ina tambayar ki kina min kuka, kin san abin da bana so kenan ko? Ki gaya min abin da na tambaye ki."
Tabbas da ina da hange kuma so zai min adalci, da bai yi gigin kai ni ga afkawa son wanda bana gabansa ba. Idan har ina hangen mai kuɗi ne, to ba zan kalle ka ba, amma zuciyata ta makance, kai kaɗai nake gani. Ni kaina ina ganin kamar na fiye zaƙewa. Jiya da nake chatting, da ka tsaya mun yi waya, zan ji daɗi a raina. Ɓacin ran abin da kaman da tunanin wani irin mutum Allah ya haɗa ni da shi za mu yi zaman aure ya hana ni bacci, na bige da chatting. Muna shirye-shiryen biki da ƙawayena. Yanzu kuma ɗinki na kai unguwar su Anti Murja, ina tsoron hanya, shi yasa mijinta ya dawo da ni gida. Mahaifina mutum ne mai matuƙar tsauri akan tarbiyya. Ba zai taɓa bari na in je unguwa in yi dare a kawo ni a mota ba. Kuma mijin ya Aminar ma akwai ɗanta da ya yi mana rakiya. Amma Allah ya baka haƙuri, Allah ya huci zuciyarka. Insha Allah zan kiyaye faruwar hakan a gaba. Ta juya za ta tafi, ya kira sunanta. Mufida. Banza ta masa ta ƙara sauri, hawaye na bin idonta. Tana jin sa ta ƙi ko waiwaiwa, ta gaba abinta. Gaba ɗaya sai jikin Amar ya yi sanyi tare da tunanin me yasa ya mata faɗa haka, gashi ya sa ta kuka. Ammar ba shi da zaɓin da ya wuce ya tafi. A zuciyarsa yana jin kamar bai kyauta ba abin da ya yi wa Mufida. Ita kam da ta koma gida sai da ta sha kuka ta yi ya ishe ta, sannan ta hau addu'a, ya Allah, kai ka jarabce ni da son wannan bawan naka. Allah ka kawo min mafita. Sai da ta idar da addu'ar ta ɗauko wayarta ta buɗe hoton Ammar ta ƙura masa ido, sannan ta ce, Ya Ammar, ya Ammar kenan, faɗan kawai ka iya, amma sam ba za ka iya wahalar sarrafawa ba. Ka ce ba ka iya soyayya ba, amma ina ganin kishi na ƙarara a idonka. Ba a kishi idan babu soyayya, sai kwaila ta baka mamaki. Ammar ya ji ya fara damuwa da abin da ya aikata. Tsaki ya ce, to ni ina ruwana ma, me zan damu kaina akan wannan ƙaramar yarinyar? Shirye-shirye sai nisa suke, lokaci na karatowa, ba tare da Ammar da Mufida sun samu wata kyakkyawar fahimtar juna ba. Mufida ta share shi ta daina kula shi, tana kallon sa online amma ba za ta kula shi ba. Saƙonnin ma ta daina tura masa. Duk da can ƙasan zuciyarsa sai ya dinga jin zafin share shin nan da ta yi, amma shi ma ya ƙyale ta. Mufida ta mai da hankali akan NECO exam ɗinta, duk ta ƙara ramewa, ga pressure ɗin exam, ga na shirye-shiryen biki. Duk da tana ta shan gyara ta ƙara kyau, hakan bai hana ramarta da ta yi ta fito ba. Tana kwance tana chatting tana kallon Amar online, ta ƙi kula shi, ya tura mata saƙo. Ki gaya wasu baba ranar Asabar insha Allah za a kawo kayan lefe. Zumbur ta miƙe zaune tana ƙara juya saƙon. Maimakon ta je ta gaya mama, sai da ta kira ya Amina ta fara gaya mata, suka yi ta murna tare, sannan ta je ta sanar da mama. Mama ta ce to Allah ya kai mu. San bata nuna ma ta ga saƙon ba balle ta yi wa Ammar reply. Mama ta yi shirye-shirye tarbar masu kawo lefen, aka yi sa'a maza ne suka kawo. Akwatuna uku da ke ƙaramin buhun shinkafa da bakko da takalma aka ba su tukuici, suka ce ba za su karɓa ba. Mama ta yi mamakin kayan da aka zubo wa auta, duk da ko kaɗan ba su kama kafar wanda aka kawo ‘yan uwanta ba, amma ba laifi, ya yi ƙoƙari a matsayinsa na mai ƙaramin ƙarfi. Ya yi ƙoƙari don kayanta ba masu arha ba ne. Ammar shi kaɗai ne namiji gidansu, yayyansa uku mata sai biyu ƙannensa, suna ta tsokanarsa. Bana Allah ya yi, Allah zai yaye masa gorantaka. Allah ya yi an samu wadda ta yi nasarar shiga ran 'yan mazan umma. Jin su kawai yake yi, don shi bai ɗau wannan auren nasa wani auren kirki ba, kawai dai sunan zai yi aure ne. Labari ya ishi budurwarsa ta da, wato Zainab, wai Ammar zai yi aure. Ta shiga tashin hankali da damuwa don ba ƙaramin so take masa ba, duk da tana masifar tsoronsa saboda zafin kansa da izzarsa. Amma tana matuƙar son Ammar. Kasa jurewa ta ta ɗau waya ta kira shi. Aka yi sa'a yana gida don ya gama cin abincin rana kenan. Ta kira shi bayan sun gama gaisawa ta ce, Ammar, da gaske aure za ka yi? Ammar san bai san wani abu rarrashin mace ba, sai ka ce ba cikin mata ya taso ba, don haka ya ce mata, i, aure zan yi. Ni ma auren ne ya zo min ba shiri, Allah ya kawo auren. Amma Ammar, duk sanda nake maka na kankance sai ka man haka? Ke ni ma fa auren nan ba wai da son raina zan yi shi ba, kawai dai Allah ya nufi zan yi ne, ba yadda zan yi. Ammar, baka min adalci ba. Ina nan na kankance kawai sai in ji labarin za ka yi aure, kuma ma wai ƙaramar yarinya, bayan ka gama ce min kai ba za ka auri yarinya ƙarama ba, ashe dama duk yaudara ta kake yi. Ajiye wayar Ammar ya dan ba shi da lokacin ci gaba da sauraron ta, tana ɓata masa rai. Ya gaya mata gaskiya amma tana ƙoƙarin kai shi bango. Zainab ta taɓa aure, shekarar ta 2 suka rabu da mijin. Maƙwabciyar yayarsa ce Jidda. A can suka fara haɗuwa, ta nuna tana son sa. Jidda ta ƙara haɗa su ta ƙarfafa abin. Shi dai Ammar kawai ya yi niyyar auren Zainab ne saboda tana da shekaru, a ganinsa ita ce ta san meye zaman aure. Yanzu ma da aka kai kayan lefen nan, yayarsa Jidda sai ƙunshi abin take kushe abin take saboda ya ƙi auren Zainab, dan ita Zainab take so ya aura. Ko da ta ga kayan da Ammar ya haɗa ma Sai kushewa take tana aka ce kwaila ce kuma aka haɗa duk wannan kayan aka kai mata. Na cewa kai ba son ta kake ba. Ammar kam da baya son raini, ya haɗa rai ya ce, dan bana son ta ba zan wulaƙanta musu yarinya ba. Yar manyan mutane ce, me riba ta idan an kai musu kaya a tsiyace? Mutunci na ne zai zube. Ba ruwanki da abin da zan kai. Umma ce ta yi wa Jidda faɗa akan sam abin da ta yi bai dace ba a matsayinta na babba. Mufida ta yi murna mara misaltuwa ganin duk kayan nan nata ne. Sam ba ta yi tunanin wai yayyanta an kawo musu da yawa ba. Ita nan duniya gani take tamkar Amar ya fi kowane namiji bajanta. Yayin da unguwarsu ta ƙara ɗaukar gulma wai ɗan tsiya dan tsiya akwati uku aka kawo mata. Dama ya za a yi zaton wani kayan arziki a gurin ɗan keke napep? Mufida tuni ta manta da batun su yi faɗa da Amar. Ta kira shi a waya. Yana gaban ummarsa a zaune da yaya Jidda da sauran 'yan uwa. Yana ɗagawa ko gaishe shi bata yi ba. Cikin murna ta fara magana. Yaya Amar ɗina, na ga kayan da aka kawo min, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara maka buɗi. Ni ban san ma wani irin godiya zan yi maka ba, na gode sosai. Kana jin muryarta ka san yarinya ce sosai. Amar ya ce amin, ki gaida mutan gidan. Ya katse kiran. Umma ta ce haba Ammar, bai kamata ka yi haka ba. Kayan da aka kai ba wani na kirki ba ne, amma sai murna take tana godiya. Gaskiya yarinyar nan tana da hankali.